Gwamnatin Najeriya ta tashi tsaye domin ganin ta hana mayar da ɗaliban ƙasar da ke karatu a jami'ar Teesside da ke Birtaniya gida. Wata tawaga ƙarƙashin jagorancin wakilin ofishin jakadancin Najeriya a Birtaniya, Ambasada Christian Okeke, tare da shugabannin ƙungiyar ɗaliban Najeriya a Birtaniya, za su gana domin samun mafita. An ɗauki wannan mataki ne bayan wata ganawa da aka yi ta intanet wadda shugabar hukumar da ke kula da 'yan Najeriya da ke waje, Abike Dabiri Erewa, ta yi da Ambasada Okeke da shugaban ƙungiyar ɗaliban Najeriya a Birtaniya, Emi Soile, ɗaliban da abin ya shafa da dama. A jiya Laraba ne kakakin hukumar Abdurrahman Balogun ya tabbatar da matakin sasantawar a wata sanarwa da ya fitar. Lamarin ya ɗauki hankali ne bayan da wasu daga cikin ɗaliban jami'ar suka yi zanga-zanga a ranar 22 ga watan nan na Mayu shekara ta 2024 kan umarnin da jami'ar ta baiwa ɗaliban su bar Birtaniya saboda rashin biyan kuɗin makaranta.